Sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Ya ‘yan uwa, mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Kada mu yadda mu mutu face muna musulmi. Ya Allah, ka kashe mu a musulunci. Huɗuban mu a yau tana magana ne akan kwaɗaitarwa akan aure. Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi da yawa a Ƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala yake mana bayani akan mahimmancin aure. Haka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma akwai hadisai da yawa waɗanda suke mana bayani akan mahimmancin aure. Huɗuban mu a yau za ta yi magana ne akan mahimmancin shi kan shi auren. Kafin nan gaba, insha Allahu ta'ala, zuwa wani lokaci za mu yi huɗubar yaya kuma ake neman aure a musulunci. Sa'annan mu zo mu bayanin haƙƙoƙin ma'auratan, haƙƙoƙin maza akan matansu da haƙƙoƙin mata akan mazajensu, insha Allahu ta'ala. Amma huɗuba ta yau za ta yi magana ne akan shi kan shi auren, mahimmancin yin aure ga musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani Allah ya ce: "Wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Allah yake gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa walaqad arsalna rusulan min qablik, haƙiƙa an aiko ko mun aiko da manzanni kafin kai, ma'ana kafin zuwan ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko da manzanni kafin kai. Waɗannan manzannin sai Allah ce waja'alna lahum azwajan, dukkansu kowanne Allah ya sanya mishi mataye na aure wa zurriya da kuma iyalai, ma'ana 'ya'ya da jikoki. Kenan aure ba ma sunna ce ta Annabi Muhammad kaɗai ba sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta manzannin Allah subhanahu wata'ala ga baki ɗayansu. Domin Allah ne da kanshi ya ce manzannin da suka gabata su ma Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu gabaki ɗayansu matayen aure da kuma zurriya. A wata ayar Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagwaran cikinku, ma'ana dukkan wanda ba su da aure maza ko mata, Allah ce ku aurar da su. Wannan umarni ne daga Allah. Allah ce wasalihina min ibadikum, haka nan salihai na ƙwarai nagartattu daga cikin bayanku su ma ku aurar da su, wa ima'ikum, da kuyangunku mata, ma'ana da maza da mata bayi gabaki ɗaya aurar da su. Sai Allah subhanahu wataala ya faɗi wata magana, sai Allah ce in yakunu fuqara, in sun kasance matalauta ne, to yughnihimullahu min fadlihi, Allah ya yi alkawarin shi kuma zai wadata su daga falalarsa, domin shi Allah wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma Allah masani ne. Kenan bai kamata ka ji tsoron aure saboda talauci ba, bai kamata ka ji tsoron, domin Allah umarni yayi ko kuma alkawari yayi, dukkan wanda ya aure Allah ce ni kuma zan wadata shi. A wani hadisi ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kowa sai ya buɗe kunne ya ji da kyau. Annabi ya ce thalathatun haqqun ala Allah azza wa jalla aunuhum, ya ce mutane guda uku haƙƙi ne Allah ya ɗaura ma kanshi cewa sai ya taimake su. Shi Allah shi da kanshi ya ɗaura ma kanshi cewa waɗannan mutane guda ukun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce sai ya taimake su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labarin, kuma ya ba da labari game da Allah. Haka labarin gaskiya ne, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, duk abin da ya faɗa wahayi ne, Allah ne ya umarce shi ya faɗa kafin na ya faɗa. Ya ce waɗannan mutane guda uku haƙƙi ne akan Allah, ma'ana Allah ya wajabta ma kanshi sai ya taimake su. Sai ya ce almakatab allazi yuridu al'ada, bawa wanda aka rubuta mishi fansa yana da niyyar yana so ya biya, Allah zai taimake shi ya samu ya biya. Sai wal mujahidu fi sabilillah, wanda ya je yayi jihadi saboda Allah, shi ma Allah zai taimake shi. Na uku mahallin shahid mu sai ce annakihu allazi yuridu afaf, shine duk wanda ya aure domin ya kare kanshi daga fada mazina. Duk wanda ya aure domin ya kare kanshi daga fada mazina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce shi kuma haƙƙi ne akan shi sai ya taimake shi. Wallahi duk wanda ya aure dan ya kare kanshi daga fada mazina.
To alƙawari ne na Allah, Allah sai ya taimake ka. To me yasa mutane ke tsoron aure? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'sharar shabab, ya ce ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'a, ya ce falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alaihi bis-sawmi fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron matasa, duk wanda yake da halin yin aure, ba'a, malamai suka ce ba'a shine ma'unatin nikah, ma'ana kana da halin da zaka yi ɗaukan ɗawainiyar aure, zaka iya yin aure, zaka iya, kana da ƙarfi na gamsar da mace a wajen saduwa, sa'annan kana da abin da gwargwado yadda zaka iya ɗaukan nauyin matarka wadda zaka aura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyatazawwaj, ya ce ma wannan mutum ya aure, ya ce domin aure fa innahu aghaddu lil basar, ya fi kiyaye gani. Idan mutum ya aure ba za ka gan shi yana kalle-kalle akan hanya ba. Sannan wa ahsanul farj, aure shi ya fi kare farji daga fada mazina. Sai manzo Allah ce duk wanda bai da ikon yin auren to ya je ya dinga yin azumi, domin azumi zai zama kariya ne a gare shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yawa za ka samu mutum yanzu, mutum ne kaga wani yana aiki, ya gama makaranta, ya samu aiki, yana kaza, sai ce shi ba zai aure ba sai ya yi kuɗi. Wane ne ya gaya maka sai an yi kuɗi ake aure? Ai shi auren shi ne sanadiyar yin kuɗin. Idan kana so kai kuɗin kai aure, shi kuma sai kai kuɗin. Alƙawari ne na Allah. In yakunu fuqara, sai Allah ce yughnihimullahu min fadli. In kun kasance matalauta ba ku da shi, Allah ce ni kuma nayi alƙawarin sai na azurta ku. Da haka kar ka ce ba za ka yi aure ba kana jin tsoron talauci. Shi arziki yana hannun Allah. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allahu huwar razzaq. Allah subhanahu wataala shine ar-razzaq, shine mai azurtawa. Duk wanda ka ganshi da arziki Allah ne ya bashi. Kai ma ba a yi alkawari cewa ba za a azurta ka ba. Ka samu halin yin aure, kai aure, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ce ba za ka yi aure ba, domin Allah da kanshi ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ce mathna wa thulatha wa ruba, fa in kiftum alla ta'dilu, sai ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adana alla ta'ulu. Allah ce ku auri wanda suka kwanta muku a rai, wanda kuke so daga cikin mata. Ma taba lakum minan nisa, sai ce mathna, ya ce in kun tashi aure ku aure bibbiyu, wa thulatha ku aure uku uku, wa ruba ku aure hudu hudu, in ji Allah subhanahu wataala. Sai ce fa in kiftum alla ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to fawahidatan, sai ku aure guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da daman ku ya mallaka na bayi. Zalika adana Allah ta'ulu, wannan shi yafi kusa ya sa ba za ku yi zalunci ba. Ma'ana Allah ke umartan mu cewa mu yi aure. Da haka dan me zaka ce ba za ka yi aure ba kana da halin yin aure? Haka nan yara 'yan mata da yawa, wasu yaran suna son aure, sai ga iyayensu ba za su aurar da su ba. Wasu iyayen sai su sanadiyar 'ya'yansu ma su faɗa harkar zina. Sai ce shi yarinyar shi ba za ta yi aure ba sai ta gama university, sai ma ta samu aiki. In jiwa yarinya ta isa aure, ko secondary school ta gama yi mata aure, ko primary school ta gama yi mata aure. Na taba jin wata mata tana bara labarinta a gidan TV, take cewa kwamishina ce a lokacin ta ilimi, ta ce ta yi aure tun tana primary school, ta gama primary school ta yi aure, kuma a gidan mijinta ta ci gaba da karatu har ta gama secondary school, a gidan mijinta ta je university, a gidan mijinta ta masters, a gidan mijinta har ta PhD. Yanzu ita a lokacin tana magana kwamishina ce ta ilimi. Da haka aure ba zai hana karatu ba. Da yawa sai ka ga yara sun isa aure sai ku aurar da su, suna son su yi auren, sai ka ci a wai dole sai sun yi karatu, sai sun yi kaza, sai ga yara sun koma zinace zinace. Duk abin da suka je suka ɗauko na zina, na mugun abu da suka yi, kai ma kana da commission ɗin zunubi a kai, ba inda zaka ce zaka fita a wajen Allah subhanahu wataala. Haka nan mazan, duk wanda yake da halin yin aure yayi. Idan kana da mata guda ɗaya, kana da halin ƙara mata guda biyu, kai kar ka yadda ka tsaya da mata ɗaya. Wata rana Abdullahi dan Abbas ya haɗu da ɗaya daga cikin, ya haɗu da Sa'id bin Jubair, in ban manta ba, tabbas shine Sa'id bin Jubair. Sai ke tambaya Sa'id bin Jubair cewa tazawwajta? Yace ka yi aure? Sai ya ce ban yi aure ba. Sai suka ƙara haɗuwa wata rana, sai ce mai tazawwajta? Ka yi aure? Ya ce bai yi ba. Har suka haɗu har na uku, ya ce bai yi aure ba. Sai ya ce ka sani fa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisa'a. Mafi alkhairin wannan al'umma shine wanda ya fi mata da yawa, inji wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da zai faɗi wannan magana kuma ba tare da ya ji ta a wajen manzon Allah ba. Yace mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. Dan me zaka tsaya da mata ɗaya kana da halin ka ƙara aure?
Dan me za ka tsaya da mata ɗaya kana jin tsoron hajiya? Allah ne ya ce a yi, ka je ka bata haƙuri, ka gaya mata Allah ne ya ce a yi. Da ka je kana kallon mata a waje, da ka je kana kalle-kalle wani ma ya faɗa ma zina. Allah ne ya ce kai, dan me ba za ka yi ba? Allah ya baka umarni kai, sai ka ce za ta hana ka, ta hana ka bin Allah. Ka bata haƙuri, ka ce mata Allah ne ya ce a yi, saboda haka zan yi. Kana da hali, shine abin takaici kaga mutum na da hali, kana da ikon yin aure, ka zauna da mata ɗaya saboda me? Baka da wannan hujja a gaba Allah. Ga matan ne sun yi yawa, ga 'yan mata nan da yawa, ga zaurawa nan da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafin ƙarshen duniya sai an samu mata 50 a ƙarƙashin kulawar mutum ɗaya. Kuma an zo lokacin, an zo lokacin, domin mata yanzu sun fi yawa. Mata su ne linkin ba linkin akan maza. Don me ba za ka yi aure ba? Don me za ka tsaya da mata guda ɗaya? Kana da halin yin ƙarin aure, ka ƙara mata ta biyu. Kana da guda biyu, kana da hali ka ƙara ta uku. Kana da hali ka ƙara ta huɗu. Wannan shine abin da ake buƙata ga kowa daga cikinmu. Kowa ya kamata ya ƙoƙari ya yi aure. Sa'annan wannan magana kuma kowa ya aiki da ita, a batta a nan, kar a ce an ji a nan, kar wanda ya je gida ya faɗi ma iyalan cewa an ji a nan, domin abu ne mai sauƙi wata matar a gida ta ce amma wannan malamin munafiki ne, Allah ya tsine mishi, saboda kar a kai ni. A bar abin a nan wajen, amma dai kowa ya yi ƙoƙari, duk wanda yake da iko ya je ya ƙara, ya bar magana a nan. Kuma kar wanda ya tambaye ni guda nawa. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku yi bincike. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.